Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Duba da aka yi da kun ji mu shiru kwana 2, babu tutorial, ba komai, to a gafarce mu saboda akwai tsare-tsaren, kamar in ce muku, ainihin private courses da muke so mu dinga koyarwa. Insha Allahu dai yana nan tafe, za mu launching ɗin wannan private courses insha Allahu nan ba da jimawa ba. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon ba zan yi ƙoƙari zan nuna maka ta yadda wani kuskure kake yi ba ka iya samun kuɗi a cryptocurrency. Za ka kasi token, kasi wannan, kasi wannan, kawai daga baya sai ka zo ka ga kai duk token ɗin da ka je ka siya ma, ai kai gabaki ɗaya kusan ka dinga lissafa gani asara kai. So insha Allah ka bi ni a cikin wannan bidiyon ba zan ma takaitaccen bayani akan ya za ka ke samun kuɗi da cryptocurrency, ma'ana harkar coin, ta ya za ka dinga samun kuɗi a ciki. So tari mukan iya zuwa za mu sayi cryptocurrency, sai ga wani ya je ya siyo BNB. So kuma BNB zai je siyo na BNB bai fiye je siyo na irin dala 20 ko dala 40 ko dala 30 ba, kuma ya ce zai samu kuɗi shi. To ba haka ake samun kuɗi da abin nan cryptocurrency ba. Misali zan muku a nan gurin, ga wani coin a nan gurin mai suna Galactic Kit ɗin nan, ka gane? Wato wannan coin ɗin da kake gani ko coin ne wanda zaka je ka siyo shi wanda yake da nambobi barkatai. Ma'ana zan muku misali, kaga ya fara daga plus 00 plus ya sai, ah sorry, 0.00000 nawa? 1 2 3 4 5 6 7 8. To in kana so ka samu kuɗi ba, irin wannan coin ɗin ya kamata ka je ka siya, ma'ana ka siyo irin coin ɗin da yake ya riga da yana da zirika da yawa. Misali kaga wani gashi nan, kaga zirikansa 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kaga kenan yanzu ba da irin launch ɗin wannan coin ɗin ba. To ta ake ana samun irin wannan abu ɗan? Kawai ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga ya zan yi a cikin wannan bidiyon. Idan yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai suna Arewa Computer, muna roƙonka da kai mana subscribing, sannan kai mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato liking da kuke wa bidiyo yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ta wajen me? Ta wajen da zai samu jami mu ainihin a ƙara muku ƙarfi wajen yi muku ainihin bidiyo. Misali nake so in maka, idan kana da kuɗi, ga wani token ɗin shi ma gashi mai 000000 mai gashi a ciki. In ka siya wannan token ɗin, ga gaba ɗaya duka dala nawa zaka sa masa? An sa masa bai fi dala 3 ba, amma ana da ƙwaya biliyan 390 da ɗari da miliyan ɗari da miliyan 718 da dubu 228 da 850 da sauran wasu ɗigagguna. So babu kaga idan ka so, duk lokacin da aka ce wannan coin ya riga da ya zo taking profit ya kai 0.00004 hudun nan ma kawai ya ka iya nan gurin ma. Bari mu je kan wani coin mai irin wannan ɗin. Ka gani, kamar misali kaga yanzu wannan kamar coin ya riga ya ba mu taking profit, ma'ana mun riga da mun taking profit namu har mun cire, mun rage masa kaɗan ne kawai. Muna da jiran da kawai da zai ɗauko 0.00 wannan ne 1 ɗin nan ya kai 9 ko ya kai 9, yana kai 10 ya faɗo wannan ko 2 ko 3. Shi ma wannan da kake gani $1 plus ko $2 plus, za mu iya samun mai almost irin 100 plus dollars a nan gurin. So ka ji dalilin da yasa za ka je ka siyo token. Misali irin token da kuke zuwa kuna siyowa, kawai sai ka je ka ɗauko irin misali su Shiba. Kaga yanzu Shiba ya riga da ya zo nan gurin 0.00001 2 3 4 kawai ya rage masa. At the end kuma ka je ka siye shi, misali ya zo nan gurin ka siye shi a 7, musamman wajen 3 nan ka siye shi a 7. To kaga kenan dole irin wannan coin zai riƙe ma kuɗi, zai dinga tafiya buri a yashi, ma'ana ɗau lokaci kai baka san yaushe za ka samu kuɗi da wannan token ɗin ba. To abin da ya kamace ka a nan gurin, kawai za ka je ka dinga nemo token ɗin da yake mai an yi launching ɗinsa kwana ɗaya ko kuma za a yi pre-sale. Misali zan shiga muku wata wallet ɗin misali. Yanzu misali ba har na riga na muku wasu bidiyo nake ce muku ga da ake ana samun kuɗi. Kaga idan wannan ka duba wannan kuɗin ka, kuɗi ne wanda za su iya firgita ma lissafin ka. In ka ce za ka nemi su wani kuɗi, za ka iya firgita ma lissafin ka. So a nan gurin kaga a nan gurin akwai United Unit. Na yi muku bidiyo cewa mutum yana da kuɗi ya je ya siya BEP 20 ko BEP 2, BEP 2 kai. So kaga a nan gurin wannan ko farashi ba da shi, an riga da an saro shi. So again kaga akwai Bera, ma'ana nan gurin kaga wannan shi ma gashi an saro shi, ko farashi bai da shi, ma'ana ko farashi ma ba a sa masa ba. Ka gane? Ba a sa wannan token din farashi ba, ka je ka siyo shi ne ka saro shi. So ga wani a nan gurin, eh gashi nan shi ma nan gurin ka gan shi nan gurin ba, ARPA ɗin nan shi ma gashi ko farashi ba a sa masa ba. Again bari mu sake shiga wani wallet din. Har nake gaya muku cewar akwai irin token da suke suna nan ƙananu ne, idan mutum yana so ya siye su, in ya siye su ya holders nasu, saboda da zarar sun riga da sun daga zai riga ci riba. Kaga wannan Metaware, kaga shi ma ko farashi ba a sa masa ba, amma gashi nan an saro shi. So akwai irin su hard token, kaga shi ma wannan ko farashi yanzu ba a sa masa a nan gurin ba.
Gashi nan mun riga da mun saro shi. So at the end dai za ka ga to in kana irin wayannan, dole za ka gani idan kana zaune wata rana za su baka taking profit, za ka samu kuɗin da kai ba ka yi tsammani ba. So misali a nan gurin ga irin su Shiba, irin su Shiba Mono ɗin nan ba, kaga shi ma nan gurin ko farashi ba a sa masa ba. At the end dai za ka ga da akwai sauran irin su coin coin da za ka gani duk ba a sa musu farashi ba, amma an riga da an siyo su. To in har kana so ka taking profit, ma'ana ka samu abin da ya dace, lallai ka kasance da kana sayan irin wayannan coin. Idan ka sayi irin wayannan coin, lallai insha Allahu za ka ke samun ainihin profit. Misali American Shiba, kaga ga American Shiba yana nan 0.000000, sai ka samo shi. To ya ake ana sanin cewar ya ake ana sanin ana siyo irin wayannan token? To kuma gaskiya wannan a kusan ce muku group ne muka buɗe, ko kuma in ce muke so mu fara shi, dan yanzu a hakan ma ba a riga da an yaye ɗalibai na biyu ba. Ana so ɗalibai ɗauka na biyu za a yi gyara ta yadda idan kana da buƙata za ka biya $25 a wata 3. A wata 3 nan insha Allahu in dai ka san za ka yi cryptocurrency, so sai ka nema kuɗi ka ajiye. Da zarar an riga da za a yi registration, sai ka registration. Ta nan ne da duk wani token da muka yarda da shi, da token ya fito za mu zo muku bidiyo mu kawo muku shi kusa har tsawon kwana 60. A wata 2 nan insha Allahu za ka samu ainihin, in ce maka za ka samu ainihin signal, za kuma ka samu bayanai da kuma shauran bidiyo da kuma shauran yane za ka san ma me ma cryptocurrency. Za mu karɓi $25 ne a wata 2 kwana 60. A kwana 60 nan kuma insha Allahu za ka iya ka samu bidiyo ƙwaya 25, ko ka samu ƙwaya 30, ko ka samu ƙwaya 40, ko ka samu ƙwaya 15 masu kyau. So insha Allahu in dai ka riga ka yi wannan, ka yi join ɗin wannan VIP group namu insha Allahu da za mu yi shi insha Allahu a Telegram. Sannan da zarar an riga an yi bidiyo za a baka link sai ka je ka kalla. So insha Allahu dai za ku ji ni duk lokacin da za mu tashi za mu yi launching. Da mun tashi za mu yi launching insha Allahu, za mu yi launching ɗin Arewa Computer. Za ku ji ya za mu fito da tsare-tsaren kuma ta ina ne za mu fara wannan ainihin abubuwa. Kawai dai kai ka kasance a cikin wannan group namu kuma ka kasance kana bibiyar kusa-kusan da muke yi. Duba da aka yi da saboda ainihin tsare-tsaren ma ya sa ko ga kwana 2 ba kwa ji na shiru, ba ma fito muku da komai. So insha Allahu ina nan za mu dawo aiki ba kama ƙafar yaro da su masu VIP group wannan wanda suka biya private group da kuma su wayannan wanda suke bibiyar mu a Arewa Computer. Su ma da akwai kalan bidiyon da za mu ci gaba da musu dai kamar yadda kuka san muna ci gaba da bidiyo, musamman ma da muka bar aikin kwamfuta kwana 2 mu taɓa shi ba. Muna taɓa cryptocurrency saboda me talauci ya ɗan so ya mana yawa a mu ƙasar Najeriya. So insha Allahu dai za mu ci gaba da muku bidiyo. Kawai ku same mu a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.